To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na mu tattauna, shirin da muke tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe ko kuma 'yan kallo. A wannan rana ta Alhamis, wanda ya yi daidai da 23 ga watan 11 shekara ta 2023, muna tare da Idris Ɓamɓarewa, mai gidan damben jihar Nasarawa a nan Maraban Nyanya. Idris Ɓamɓarewa, barka da shigowa wannan shiri namu na mu tattauna.
Barka da Aliyu Muhammad.
Idris Ɓamɓarewa, akwai wasa wanda ka haɗa a wannan sati. Kusan za mu iya cewa wasa ne na dambe wanda an daɗe ba a yi shi ba a wannan gidan dambe naka, wanda za a yi shi ranar Ladi, wanda ya daidai da 26 ga wannan wata da muke ciki, wato watan 11 kenan, shekara ta 2023. Wasa ne wanda ka haɗa gagarumin dambe. Damben farko za a fafata tsakanin ɗan Yalan Tula daga ɓangaren Jamus da kuma Rabe Bahagon Ebola daga ɓangaren kudu. Sai dambe na biyu za a fafata tsakanin wato Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma ɗan Bahagon Autan Mamman daga ɓangaren wato shi ma Arewa. Sai dambe na uku shine Garkuwan Kurma daga ɓangaren Gurmaɗa da kuma Garkuwan Dunan Bata Jemu Ba, wanda ya bar Gurmaɗa ya dawo kudu. Shi ma duka dambe ne na naira 100,000 100. Kuma dambe ne wanda duniya tana kallon wannan dambe, ganin cewa wannan karo Jamawa sun ɗauko ɗan Bahagon Autan Mamman, sun ce to wannan lokaci fa ƙaryar Autan na Aisha ta ƙare. Idris Ɓamɓarewa, zan so kai wa masu kallo, kafin mu zo ga wasu ɗan batutuwa, kai wa masu kallo da sauraro ƙarin haske game da wannan wasa da ka haɗa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan fuska ne wanda kuka saba gani, sunana Idris Ɓamɓarewa, sarki yaƙin ƙungiyar damben Najeriya. Ina kira ga masoya kallon dambe na Najeriya gaba ɗaya, ko kuma mu ce na duniya gaba ɗaya, tunda ko ina sakonmu tana zuwa. Muna kira su mana fatan alheri, su ci gaba da kuma addu'o'insu, saboda duk abubuwan da muke yi, addu'o'insu shi yake kawo mana ci gaba, da kuma haɗin kai da suke ba mu shi yake ƙara mana ci gaba da ƙarfin gwiwa.
Gaskiya ne.
A wasan da za mu gabatar a wannan sati, kamar yadda ka faɗa, wasa ne wanda za a yi tsakanin Rabe Shagon Ebola da shi da ɗan Yalon Tula, wanda za su yi damben naira ɗaya har naira 100,000. Sannan kuma za a yi dambe tsakanin Ilele da shi da wannan shahararren yaro mai zafi, wato Bahago, wanda har yanzu dai a Najeriya babu Bahago kamar shi a yanzu. Wato Bahagon Alikawoji.
Bahagon Tula. Eh, okay, Bahagon Alkawoji ne.
Bahagon Alikawoji shi da Ilele.
Haka ne.
Damben da za su yi kenan su ma na naira ɗaya naira 100,000. Sannan akwai damben da dama an daɗe ana sawa, Allah bai kawo za a yi wannan wasan ba, kasan komai Allah yake yi. Sai wannan satin sai aka zo aka haɗu, ga biri ga waina, a tsakanin Autan na Aisha da shi da Bahagon Autan Mamman. A wanda har
Damben, kafin ka ci gaba Ɓamɓarewa, to wannan dambe na Autan na Aisha da ɗan Bahagon Autan Mamman dambe ne wanda Jamawa sun sha alwashi fa a wannan lokaci, sun ce ganin cewa Autan na Aisha ya kai wata da watanni bai faɗa wannan gidan naka ba, to wannan satin fa Alhaji ya kashi an kari, kashinka ya bushe. Wallahi abinda jama'a suka ce a gaya maka kenan, kashinka ya bushe. Sun ce wannan karo ko da yaya sai Autan na Aisha ya ba ma sun ce ba ma dafa ƙasa zai ba, sai ya suma. Kaji abin da saƙon da yan kallo suka ce a ga Alhaji ya kashi an kari, Ɓamɓarewa.
To, mu dai ƙungiya ne, duk wani ɗan dambe da yake Gurmaɗa, yake kudu, yake arewa, kowa namu ne. Abinda muke fata, in ma faɗuwa ta zo dai, Allah sa kar a yi rauni. Amma dai an sha alwashi akan tsakanin wannan damben, dukkan wannan damben guda uku. A tsakanin Autan na Aisha da Bagon Autan Mamman, sai an tashi. Amma damben ta ɗauki hankali, kuma duk duniya tana jiran wannan damben. Shi ma damben Ilele da shi da damben Ilele da shi da Bagon Alkawoji, shi ma dambe ne wanda yana da zafi sosai damben, wanda shi ma sai an tashi. Sannan ga shahararren damben da za a yi tsakanin Rabe, ƙasar Rabe bai da haƙuri, shi ma kuma ɗan Yalan Tula bai da haƙuri.
Gaskiya ne.
Saboda haka dambe ne wanda za a yi, zan iya ce maka ma ba taɓa yin irin wannan damben ba. Mu sa dambe guda uku a ce duka 'yan damben suna nan, ba mu taɓa ganin wannan ba. Sannan kuma ci gaban da muka samu, Bahagon Manchak da shi Shago Ale Bagon Ali Kansila, an taho da motar nan na jihar Kebbi, inda za a sata ita ma sati na sama za a yi wannan final ɗin na jihar Kebbi a nan wurin, inda shi mai girma Alhaji ya Kashi Ankari.
Motoci guda biyu ma ya ba da wanda duk za a yi damben sa a nan Maraba. Sai mu ce mun gode Allah saboda soyayya ne da ƙauna, saboda ganin ci gaban wasan, kuma alhamdulillah muna farin ciki da wannan abin. Sannan muna kiran 'yan kallo kudu da arewa da gurmaɗa a yi tururuwa zuwa Maraba kallon wannan wasan. Duk inda kake, in kana da halin zuwa ka zo, saboda wasa ne wanda za a yi ba taɓa yin irin shi ba. Sannan ajo ne na Tula, ajo ne na Tula, saboda shi ma ya daɗe a nan gidan, muna son mu sallame shi ma ya je gida. Kuma mun ci gaba da yin ajo kenan daga nan har zuwa azumi.
Ɓamɓarewa, ganin wannan dambe da ake fafatawa a nan gidan dambenka da ke nan Maraban Nyanya, kusan za mu iya cewa dambe ne wanda a wannan lokaci in kai dubi in ka duba za ka ga dambe ne wanda za mu ce kusan ita dambe, ka san ita dambe wato kamar lokaci take da shi. Wato kamar wannan lokacin da muke ciki, ita damben gaba ɗaya ta tattaro kayanta daga ko'ina, ta sauke kayanta a Maraban Nyanya. To kuma mutane suna batu cewa damben da ake haɗawa a gidan dambenka yawanci akwai kamar akwai wani saƙo da wani ya bani, ya ce da Allah in son samu ne ka sa damben ɗan Yalan Tula da Autan na Aisha. Wani bajamushe ne ya ce a gaya maka. Na san ƙila shi yana jina yanzu in wannan bidiyo ya sauka. Ya ce ka sa damben ɗan Yalan Tula da Autan Aisha, shi ma dambe ne wanda zai burge ka. Ya wani alƙawari za ka wa shi wannan mai kallo?
To mai kallo, idan kai haƙuri lokaci zai zo, amma abin da muke so mu ma kungiyoyi muna son taimako. Saboda mutane har yanzu ba su gane abin da ke faruwa ba, ana ganin kamar gidan dambe yana cika, kuɗi ake samu, kaza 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 kaza. Duk wani ƙungiyar dambe a Najeriya karya ne ya ce ba abin shi ba shi, kuma karya ne ya ce shi bai asara, tunda kaga mu damben mu ya zama to daga Asabar sai Lahadi yake cika. So wannan sauran kwanaki daga Monday, Talata, Laraba, Alhamis duk ciko muke yi. So idan kana ra'ayin ga damben da kake so a matsayin ka na supporter, sai ka taimaka mana da wani abu. Idan an ce damben 100,000 ne, ka taimake mu koda da 50,000.
Eh, misali ka ce kai ka sa a aljihunka.
Ka sa dubu hamsin kaga mu ma sai mu ƙara.
ka sa dubu hamsin maka damben Wane da wane.
Yawwa, sai mu ƙara.
Ko ta account ɗin Ɓamɓarewa ko ta account ɗina ka turo, za mu zo mu kawo kuɗi mu ce to wane ya sa kuɗi naira dubu kaza a yi masa damben wane da wane.
Ko da 2,000 ne, ko da 2,000 ne in ka sa wani na iya ƙarawa.
Ƙwarai, ko ni na ya ƙara.
Sannan abin da nake so in nuna maka, Ali Muhammad, babu da wani gadara fiye da 'yan kallo. Don ni alhamdulillah wannan gidan dambe ya ɗaukaka wanda duk duniya babu inda suke kallo yanzu kamar wannan gidan dambe. Ban gadara da wayansu, ina gadara da su Alhaji ya Kashi Ankari, su Aminu Mai Anguwa, su Alhaji Tanko Darakta. Wayannan bayan Allah sun ba mu gudumawa, kamar su Wasai Soja, su Alhaji Haruna ɗan ƙasa na Mai Gwari, su Murtala Sarkin Gwandu, sun ba mu taimako.
Su Alhaji wannan mai wake.
Ai in nace zan ci gaba da kira daga nan har gari ya waye, wayansu sai dai mu musu fatan alheri. To kuma kaga duk wani ma'aikaci ba zai iya biyan ka gidan dambe ba, soja ba zai biya ba, custom ba za su biya ba, dan sanda ba zai biya ba, immigration ba zai biya ba, sai dai wanda in ya san darajar sana'ar da shige harkar mu ne na al'adar Hausa, wani zai zo ya maka alheri mai 500, mai 200, mai 300 suna yi. To amma kaga su a matsayin su na force ba za mu takura musu ba mu ce lallai sai sun biya mu, amma akwai masu tausaya mana su zo su mana alherin ma da yafi abin da yafi na get ɗin. To amma mutane su tabbatar cewa lallai mutanen da fa a cikin kashi uku to kashi ɗaya ne suke biya, kashi biyu duk ba biya suke yi ba. Kuma mutum ya tabbatar da haka. Amma wa'yansu suna gani kawai gida ya cika, ai ƙungiya ta samu kaza kaza kaza, to wallahi da ƙarya ce. Saboda ai harkan mu ne na gida, duka abin cikin gida ne, duka yan uwa ne da kanne da yayu. Akwai wanda suke harka, wani zaka samu harkan koroso yake, wani harkan drama yake yi, wani kuma tsohon dan dambe ne, shi ma zai zo da jama'an shi, kaga wannan ya zo, to ya zaka yi tunda abu ne dukkan mu na arewa.
Idris Idris Ɓamɓarewa, bara mu dawo batu ga batu na wannan wasa da za a yi a wannan gidan damben ranar Ladi ɗin nan.
Baka da yadda za ka
Dambe ne wanda za ta ɗau hankalin mutane. Damben nan da kasa duka guda uku. Damben farko a watan Aisha da wato ɗan Bagon Autan Mamman, dambe na biyu Rabe Bagon Ebola da ɗan Yalan Tula, dambe na uku Bagon Alkawoje da Ilele Shagon Garkon Micadi. Damben nan duka sai ta yi kisa ne ko kuma ya batun yake?
To gaskiyar magana, mu a tsarin mu a yanzu mun canza dambe. Duk damben da za a yi, ƙoƙarin mu ta yi kisa. In ba ta yi kisa ba, za mu maimaita da yamma. Saboda abin da ya sa haka, ana ganin kamar cewa muna gatanta 'yan damben. Saboda wani lokaci duk inda ka je aka ce maka damba ba za a faɗi ba, to ba a saya da gaske ba ne. Saboda haka idan aka yi dambe aka yi turmi uku ba a faɗi ba, za mu kara turmi ɗaya.
Turmi huɗu kenan.
Aka yi turmi huɗu ba a faɗi ba, za mu ƙara turmi ɗaya, turmi biyar.
Idan ba a faɗi ba, za mu ƙara ɗagawa sai da yamma. Saboda abin da ya sa wani, saboda an sa damban, ba zai saya yayi damban ba, shi keja zai ma mutane. To ba za mu yarda da wannan ba yanzu. Saboda shi dan kallo kuma abin da ya sa mutane suna cewa misali ba point muka zo kallo ba, abin da dan kallo ya zo, ya zo ne ya kalli kisa. Ba ruwanmu da point, tunda wannan damban ba damba ba ne na saya wani counting ko menene, a'a, a yi damba kawai wani ya sumar da wani. Kuma dambe ne wanda ya ɗauki hankali sosai, dambe ne za a yi wanda ba a taɓa yin irin shi ba a wannan sati, masha Allah.
Ɓamɓarewa, akwai 'yan kallo Gurmaɗa, Jamus da kuma su Kudawan dambe. Wani kira za ka yi ga su, musamman su 'yan kallo na waɗannan ɓangare na lissafa uku?
Abin da nake kira ga 'yan kallo Gurmaɗa da kudu da arewa, yanzu dai a wannan gidan dambe ina da Kudawa, ina da Arewatawa. Kaga kamar a gefen kudu ina da ɗan Yalon Sikido, ga su Ilele, ga su Rabe, ga su Garkuwan Duna, ga kuma shi Shagon Ɗan Yalon, wanda zan ce kudu gaba ɗaya ta haɗu.
Wanda jiya ma ana ganin saura kaɗan ya buge autan na Aisha.
To nan kuma Ga autan na Aisha, ga kuma Bagon Alikawoji, ga kuma kai 'yan damben Gurmaɗa kawai sun kai 'yan dambe guda 20 da wani abu. Arewa ma ta haɗu, ɗan Yalo, ɗan Aliyu na arewa, ga su nan su sha aike su waye waye 'yan dambe.
Su ɗan Bagon autan Mamman.
Su ɗan Bagon autan Mamman, Bagon Sanin gidan ɗan Kande, duk wani wanda ka sani in dai a arewa ne yana nan gidan.
To Idris Ɓamɓarewa, a wannan batu abu na kusa da na ƙarshe. Na san kana ƙoƙarin ka kuma ai, amma zan so ka ƙara batu musamman a wannan lokaci, ganin cewa wasu 'yan kallon za ga sun zo, kaga mutum in ana shiga ₦1,000 sai kaga mutum ya makalo 800 ko 500, ko kuma kaga mutum ya zo yana da budurwa sai ce shi ba zai biya masa ba, zai biya mata ba, shi zai biya wa kansa. Ya kuke fama da irin wannan al'amari?
To ya za mu yi, Aliyu Muhammad? Ai harka ne na jama'a, dole da haƙuri da lallaba haka za mu yi don dai a tashi lafiya. Ai akwai mutanen da za a zo a shiga gidan nan ka je ai wani ya samu kuɗi kaza, ya samu kuɗi kaza, kuma hasashe ne na banza. Wanda idan muka je muka tashi muka fara raba kuɗin, aka raba ma gefen Gurmaɗa da kudu da arewa, aka je gefen makaɗa aka sallami kowa da kuɗin ɗakunan su da kuɗin abincin su, sai ga abin da aka samu ma ƙarshen ta wani lokaci ma wallahi sai an yi ciko. To amma mutane suna mana wani zargi, kuma duk abin da ya sa harkar mu ta kasa ci gaba kenan, wanda mu muna da masoya, mu ƙungiyoyin dambe, wa'yansu suna son mu, wa'yansu kuma suna jin haushin mu a matsayin mu na ƙungiya. Wani dama ita harkar rayuwa haka take. To mu ma muna neman taimako, duk wani wanda ya nuna yana son mu, yana son ci gaban gidan damben mu, to Allah idan mun sa gasa yake tallafawa, ya ba da wani abu, ko kuma ya ce yana son damben wani da wani, kowace kasa kake, idan ka tura wa Aliyu Muhammad zai ba da wannan kuɗin, ya ce to ga damben wani da wani ake so a haɗa, amma ga kuɗi ta gefen Aliyu Muhammad, zai zo ya ba mu, kuma kuɗi zai iso gaban mu, kuma za mu yi bayani, za mu sa damben wannan kuɗin.
Kuma Idan masu son irin wannan, misali Misali mutum a ko a ina ne ƙasashen duniya, Kamarun ne, Ghana ne, Togo ne, Saudiya ne, ko ina dai a ƙasashen ƙetare ko kuma nan gida Najeriya, idan ka turo kuɗi daga nan 1,000 zuwa daga 100,000 zuwa 10,000 zuwa 20,000, idan ka turo ka ce kana so a haɗa maka damben wane da wane, mu kuma za mu kawo wannan kuɗi mai bidiyo domin ka ga cewa lalle kuɗin saƙon da ka ba da ya zo, mu ce to ga kuɗi wane ya aiko mai suna wane da gari kaza, Ɓamɓarewa ga kuɗi za a yi masa damben wane da wane, kuma za mu ɗau wannan dambe mu tura maka duk inda kake.
Ko ina kake. Ka tabbatar an yi.
Ka tabbatar an yi wannan dambe.
In kuma ba a yi ba, za a maida maka kuɗin.
In kuma ba a yi ba damben, za a maida maka da kuɗi.
Za a maida maka. In kuma alheri ne kai kace a Bambarewa gashi na baka saboda ƙoƙarin da kake yi.
Duk
Wato wannan ni na samu na cefe ne, kaga kuma zan ce Allah ya kara maka abin da kake samu.
Duk wannan Babu matsala.
Na gode.
To masu kallo, muna tare da ku kuma muna jin daɗin irin wannan bibiyan mu da kuke a kowane lokaci. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Za ku ci gaba da bibiyar wannan kafafe namu. Na farko akwai Damben Mazaje TV, akwai Matatar Gaskiya, akwai Duniyar Dambe, sannan akwai Damben Najeriya. Duka za ku dinga bibiyar waɗannan tashoshi domin kama dambayan da za a dinga fafatawa a ko'ina a faɗin duniya. Kamar kullum, ni mai gabatar da wannan shiri sunana Aliyu Bambare. Me za ka rufe mana da shi?
To abin da zan rufe da shi, ni dai YouTube ɗina shine mai suna Damben Najeriya. Duk wanda yake so ya kalli wasan gidana kuma ya kalli manufofinmu da yaɗawa da muke yi, kuma da Allah muna roƙo 'yan kallo a mana subscribing saboda ci gaban wannan wasa, da kuma a mana sharing na wannan wasa da muke yi, shine wato Damben Najeriya. Sunan channel ɗina kenan, Damben Najeriya.
Saboda haka muna muku godiya 'yan kallo, muna muku fatan alheri. Kirana da ku, don Allah a yi tururuwa, da mace da namiji da babba da yaro, ba mu ware kowa ba. Ku yi tururuwa daga jihar Kaduna, Neja, Abuja, Nasarawa, duk Kogi, duk inda Allah ya sa mutum yake a Najeriya, in kana da ikon zuwa, saboda wancan satin na ga mutanen Maiduguri, Lagos, Port Harcourt sun taho. Duk inda kake da iko ka zo ka kalli dambe.
Ai Ɓanɓarewa, ban katse ka ban Ban tare numfashin ka ba.
A cikin wannan gida, masha Allah. Wannan Lahadi.
Ai damban gaba ɗaya ta tattaro kayan ta, Idris Ɓanɓarewa, ta dawo Maraban Nyanya. Ai kusan yanzu in dai kana son kallon dambe, kamar yanda Alhaji Sani, Alhaji Muhammadu Sani mai Royal, wanda yake aiko da kuɗi na ba labaran da ni kaina da kuma sa'autar na Aisha da Bagon Alkawo, da ya ce dambe ta tattara kayanta ta dawo Maraban Nyanya. Dan haka duk mai kallon dambe yanzu wanda ke son ya kalli dambe, idan ka kama wannan tashoshin duniyar, in ka kama wannan tashoshin uku, Damben Mazaje TV, Matatar Gaskiya, Duniyar Dambe, Damben Najeriya, to za ka kama duka damben da kake gani da kake buƙata.
Kuma Alhaji Sani mai Royal, abin da zai ce maka, Allah ya ƙara ɗaukaka arzikinka, saboda wannan abin da kuke ma 'yan dambe kuna mana nemo ma. Duk wanda zai zo ya alheri ma makaɗina, ya yi ma ɗan dambe na, ci gaba ne wannan, saboda ɗan dambe bai iya zama sai da irin wayannan 'yan ƙananan kuɗi, yana samun na abinci, yana ɗan ragewa kaɗan kaɗan hakan nan. To muna fatan Allah ya kawo jama'a wa'yansu ire-irenka su ringa yin wannan alherin, saboda mu ma muna samun wani sauƙi.
Haka ne.
Saboda maimakon in fito a ce a ba ni 1,000, ba ni 500, to wa'yansu suna ƙare mu daga wannan. Kuma kai Alhaji Sani mai Royal, muna ganin abin da kake, duk sati sai ka aika da kuɗi a raba ma 'yan dambe na. Ni dai ban waye ka ba, Allah ne dai ya sa kana gani na, amma ina matukan godiya da farin ciki, kuma Allah ya ƙara maka ɗaukaka. Kuma duk wanda yake da niyyar wannan, muna mai godiya, muna mai Allah ya ƙara mai ɗaukaka duk inda yake a duniya. Saboda ci gaba ne na harkar mu na al'ada na Hausa, wanda ita kaɗai ta rage mana a Najeriya, ita kaɗai ta rage mana.
Haka ne.
Saboda haka muna fatan a ci gaba da taimaka mana, a ci gaba da taimaka ma 'yan wasan mu, a ci gaba da taimaka ma
Bambarewa, banda Alhaji Sani Mai Royal, akwai wasu da yawa wanda su ma suna tura taimakon su, irin su Alhaji Abubakar Dan Yabo. Akwai wani bawan Allah wanda ake ce masa Injiniya Habu, daga wanda yake dan jihar Nasarawa ne kuma mazaunin Plateau, wanda yake shi ma kwanaki ya tura kuɗi, wanda shi yana aikin gina borehole ne, wanda shi ma ya aiko da kuɗi kwanaki a bawa 'yan dambe, ni ma ya ban wani abu. Sannan akwai ire-iren su wanda ba za mu Alhaji Habu.
Me sunan shi kace? Alhaji Habu, Alhaji Habu, ni ma ban tauna borehole ba, ban san koya za mu yi da ni da kai ba, amma idan lokacin tona borehole ɗin ya yi zan kira ka, masha Allah za ka tona mun borehole. Kuma muna kira ga masoya, tun da kana nan gida Nasarawa, mu ma muna nan Nasarawa.
Akwai wani bawan Allah, injiniya, ana ce ma Bambarewa, ana ce masa Abdulaziz daga Saudiya.
To, alhamdulillah.
Eh, angon Sahura.
To, Abdulaziz angon Sahura.
Eh, ya ce shi ma gaskiya masoyi ne, shi ma kwanaki ya aiko da kuɗi an bawa Ramadan. Ya aiko min da kuɗi tsaba tsunzurutun kuɗi kusan ₦10,000 aka tura wa Ramadan ₦8,000, ni ya bani 2,000. Shi ma gaskiya ya bakin ƙoƙarin sa, bakin ƙoƙarin. Amma dai akwai wasu
To muna godiya Abdulaziz, amma ai akwai saƙo na ne zuwa wurin Abdulaziz. To ni Abdulaziz, in ka bani kuɗi zan karɓa, amma baka bani ba, da Allah a mana addu'a a Saudiyan nan. Saboda kaga nan ne inda za a yi addu'a Allah ya karɓa da wuri-wuri. Da Allah a samu addu'a. Sunana Idris Umar Ɓamɓarewa, a samu addu'a kafin mu ma Allah ya kawo mu, masha Allah.
To masu kallo duka dai da wanda suka ji mun ambaci sunansu a irin wannan gudunmuwa da suke bara, da wanda waɗanda ba su ji mun ambaci sunansu ba, kowa yana cikin list ɗin, kuma muna godiya da irin gudunmuwa da kuke ba.
Mun gode.
Idris Ɓamɓarewa dai shine mai wannan gidan dambe, kuma kun ji damben da ya haɗa wannan sati, kuma yana godiya da irin gudunmuwa da kuke bawa 'yan damben gidansa, da kuma ni kaina kuna ɗan rage mun wani raɗaɗi na yanayi dai. To muna godiya, Allah ya saka da Yau da
Ana rage ma raɗaɗin data. Amma kai in an baka bani ko sisi. Eh, Aliyu Muhammad.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
To ba wani abu.